Masu saurare, barkanmu da warhaka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar a yau Litinin ne shugabannin ƙungiyar ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki ta G20 za su fara taron shekara-shekara a Brazil. Amurka ta amincewa Ukraine amfani da makamai masu cin dogon zango domin kai hare-hare Rasha. A Najeriya, wasu mata 'yan gwagwarmaya sun bayyana takaicin su kan abin da ya faru da wata matashiya a jihar Sokoto sakamakon yin wani bidiyo a shafin sada zumunta.
A namu ganin yarinyar nan ba ta yi wani abu da ba daidai ba. Garinsu 'yan bindiga daɗi suka je, suka ci ma mutane mutunci. Ta fito yarinyar nan ta ce, to ina shugabanni?
Muna kuma tafi da labarin wasanni, amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na fara da karanto labaran duniya. Sunana Rabi'atu Kabir Runka. A yau Litinin ne shugabannin ƙungiyar ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki ta G20 za su fara taron shekara-shekara a Brazil, inda za su tattauna batutuwan da suka hada da hanyoyin rage talauci a duniya da kuma ƙara samar da kuɗaɗen shawo kan sauyin yanayi. Sai dai komawar Donald Trump a matsayin shugaban Amurka ya haifar da rashin tabbas. Manyan abubuwan da za su mamaye taron su ne ko Trump ɗin zai ƙara haraji kan kayayyakin da ake shigarwa Amurka, da kuma batun ko zai shawo ko kuma zai kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ta hanyar ba Rasha fifiko, tare da barin Isra'ila ta aikata duk abin da take so a faɗanta da Iran. Jami'an Amurka sun ce shugaba Biden ya ba Ukraine izinin amfani da makamai masu cin dogon zango na Amurkar domin kai hare-hare tsakiyar Rasha. Matakin wani koma baya ne ga manufofin Amurka, ko da yake shugaba Biden ɗin da zai miƙa wa Donald Trump mulki a watan Janairu bai ba da sanarwa hakan a hukumance ba. Wani babban ɗan siyasa a Rasha ya nuna ɓacin rai kan matakin.
A senior Russian senator said it was a step towards a world war.
Wakilin BBC ya ce babban sanatan Rashar ya ce wannan wani mataki ne na haddasa yaƙin duniya, sai dai shugaba Putin bai ce komai kan hakan ba. Shugaba Biden ya yi alkawalin ƙara zuba kuɗi wajen yaƙi da sauyin yanayi a lokacin da ya kai ziyara ta farko da shugaban ƙasa mai ci na Amurka ya taɓa kaiwa a dajin Amazon.
Among the announcements Biden made, the most significant would be the additional 50
Wakiliyar BBC ta ce babban abin da ya bayyana a cikin jawabin da ya shine zai ƙara yawan kuɗin da ake samarwa domin kula da dajin daga dala miliyan 50 zuwa dala miliyan 100. Mr. Biden ya kuma jaddada aniyar gwamnatinsa na samar da iska ingantacce ta yadda babu wani wanda zai iya sauyawa ko kuma dakatar da shirin. Ya kuma yi gargaɗi kan haɗarin da ke akwai na ɗumamar yanayi da duniya ke fuskanta, lamarin da Trump ya sha suka a baya. To labaran duniyar na zo maku ne daga nan BBC. Jami'an Hezbollah sun ce hare-haren Isra'ila ta sama a tsakiyar Lebanon sun kashe jami'in yada labaran ƙungiyar. Muhammad Afif na ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ƙalilan da suka rage. A ranar Litinin da ta wuce ne aka yi wa Mr. Afif ganin ƙarshe a wani taron manema labarai a wajen kudancin Beirut inda ƙungiyar take. Haka kuma sojojin Isra'ila sun kai hari kan wani wajen sojan Lebanon, inda suka kashe soja ɗaya da raunata wasu uku a kudancin ƙasar.
This is another sign that nowhere in Beirut can be safe because this.
Wakiliyar BBC ta ce wannan wata alama ce da ke ƙara nuna cewa babu wani tudun mun tsira a Beirut saboda an kai wannan harin ne ba tare da wani gargaɗi ba. Wani kamfanin haƙar ma'adanai na Australia ya ce zai biya gwamnatin Mali harajin dala miliyan 160. Sanarwar na zuwa ne bayan da ba zato ba tsammani aka tsare shugaban kamfanin da wasu ma'aikatansa biyu tsawon kwana 10 a lokacin da suka kai ziyara ƙasar da ke yammacin Afirka domin aiwatar da wasu tsare-tsaren kamfanin. Kamfanin ya yi alkawalin fara biyan dala miliyan 80 nan take, yayin da zai cika sauran cikin 'yan watanni masu zuwa. Mali dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi samar da zinariya a Afirka. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Jam'iyya mai mulki a Senegal ta yi kirarin lashe zaɓen majalisa yayin da aka kammala ƙidaya ƙuri'un zaɓen da aka gudanar a ranar Lahadi. Tun wasu jam'iyyun adawa suka amsa shan kayi a zaɓen mai matuƙar tasiri ga shugaba Basiru Diomaye Faye. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau.
Sakamakon zaɓen a ƙasar ta yammacin Afirka na nuna cewa jam'iyyar shugaba Faye ce ta samu rinjayen da take buƙata a kujerun majalisa.
Wanda zai ba shugaban damar aiwatar da sauye-sauyensa na tattalin arziki da kuma waɗanda suka shafi al'umma. Dalilan da suka sa aka zaɓe shi a watan Maris. Mr. Faye da Prime Minister sa Usman Sonko sun fuskanci ƙalubale a majalisa na ganin an amince da sabbin sauye-sauye a majalisar da 'yan adawa ke da rinjaye bayan an zaɓe su. Duk da haka, sabuwar gwamnatin na da babban ƙalubale gabanta na rage yawan marasa aikin yi da kuma rage kashe kuɗaɗe. Tsohon shugaban ƙasar Macky Sall, wanda ya jagoranci wata haɗakar jam'iyyun adawa daga ƙasar waje, ya yi watsi da sakamakon zaɓen wanda ya zargin an yi maguɗi.
Rahoton da Auwal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To a Najeriya wasu mata 'yan gwagwarmaya ne suka bayyana takaicinsu kan abin da ya faru da wata matashiya Hamdiya Sidi Sharif sakamakon yin wani bidiyo a shafin sada zumunta, inda take nuna damuwa kan yadda hare-haren 'yan bindiga suka ɗaiɗaita garinsu. Sun ce suna sa ido ga abin da zai sake faruwa da ita bayan zargin kama ta da yi mata duka tare da miƙa ta hannun 'yan sanda waɗanda suka tsare ta kafin daga bisani aka ba da belinta. Tuni dai gwamnatin Sokoto ta nisanta kanta da abin da ya faru da matashiyar. Dr. Mairo Mandara na ɗaya daga cikin jagororin 'yan gwagwarmayar mata a arewacin Najeriya, ga kuma abin da ta shaida wa Imam Sale.
A namu ganin yarinyar nan ba ta yi wani abu da ba daidai ba. Garinsu 'yan bindiga daɗi suka je, suka ci ma mutane mutunci. Ta fito yarinyar nan ta ce, to ina shugabanni, dan Allah da annabi shugabanni da muka zaɓa, ku zo ku kawo mana ɗauki. Shikenan fa abin da ta faɗa. Shine aka ce aka je aka kama ta, aka kama ta, aka tafi da ita, aka wulaƙanta ta, aka bibbige ta, aka ba da belinta. Yanzu an ce za a kai ta kotu. Amma abin da muke ji shine ana so a ƙirƙiro da waɗansu ƙarerayi a yafa ma yarinyar nan. Yarinyar nan secondary fa ta yi, yarinya ce ƙarama ce da ma bata san komi ba. Ban yi zaton akwai hannun gwamna ba, shi yasa ma na ce idan ba hannun shi to lalle ya fito ya ce ba hannun shi, ba ruwan shi.
Ana zargin kamar ta yi amfani da kausasan kalamai haka na cin mutunci ko cin zarafi ga ita gwamnati.
Duk mai so ya san gaskiyan zancen nan ya kalla ya gani. In dai kai amfani da abin da ta faɗa, wato yau ɗin nan rabin 'yan Najeriya ma ya kamata a sa su a kurkuku.
In na fahimce ki Hajiya, babu cin zarafi cikin kalamanta?
Ni dai ban ga abin cin zarafi ba. In ce maka ina wahalhalun da ake yi, shugaban tsaro, ina shugaban tsaro. Me ne cin zarafi? Ni ban ga wani abin cin zarafi a wannan ba.
To kamar yanzu ku me kuke so a yi, Dr. Mairo Mandara?
Adalci. Yarinyar nan na farko tukunna bai kamata ma a arrestin ɗinta ba. Na biyu da aka arrestin ɗinta, a rabu da ita, a bata haƙuri domin an shiga haƙƙinta. Allah ya bata baki, Allah ya bata iko, lokacin demokradiyya ne ta yi magana. Amma a ce wai za a ci zarafinta, kuma abin da muke ji shine wai ana nan ana ƙulle-ƙulle a ce wai tana harka da bandit, a ce ba 'yar Najeriya ba ce, a ce menene, duk ƙulle-ƙullen da ake shirye da shi muna ji.
Akwai wani wa'adi da kuka bayar kila a saki ita wannan baiwar Allah, sannan idan ba a sake ta ba akwai wani mataki da za ku ɗauka koko?
Duk mun sa ido, muna da lauyoyi, muna da kowa da kowa, kowanne mu muna da hankali, mun dai sa ido muga ikon Allah.
Dr. Mairo Mandara kenan, ɗaya daga cikin jagororin 'yan gwagwarmayar mata a arewacin Najeriya. To har yau a Najeriya, iyayen wasu yaran da aka yi garkuwa da su a yankin Safana na jihar Katsina sun musanta ikirarin 'yan sanda na kuɓutar da yaran. A makon da ya gabata ne rundunar 'yan sandar Katsina ta ce ta kuɓutar da wasu ɗalibai bayan sace su da 'yan bindiga suka yi. Amma iyayen yaran sun ce har yanzu yaran na hannun 'yan bindiga, yayin da 'yan sandan jihar ke cewa za su yi bincike ko ba su cikin ɗaliban da suka ceto. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Mahaifan ɗaliban da ake garkuwa da su a yankin na Safana da ke cikin jihar ta Katsina sun koka ƙwarai game da halin da suke ciki na rashin ganin 'ya'yan nasu sun dawo gida daga hannun masu garkuwa da su da jami'an tsaro suka yi kirarin cewa sun karɓo. Wannan wani uba ne na ɗaya daga cikin waɗanda ake garkuwa da 'ya'yan nasu na cewa.
Tun da aka tafi da yaran har yanzu ba mu da wani labari game da yaran. Tun ranar Laraba ne tun da sassafe. Ai mu ma shine abin da ya ba mu mamaki, shine muka ji ana magana cewa sun kuɓutar da yaran, kuma wannan magana gaskiya ba gaskiya ba ne, saboda har yanzu mu ba mu ma da labari.
Garkuwa da su?
A har yanzu ba a yi magana da su ba.
Sun yi kamar yanzu kwana nawa da ba su ga hannunku?
Yau kwana 4 kenan tun daga ranar Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, yau kwana 4 kenan.
To wane hali ku yanzu kuke ciki a cikin wannan yanayi?
Muna cikin halin jimami da tunanin wani irin halin da yaran suke ga yara ƙanana ma. Yaran su biyu ne wanda ke hannun su ne yanzu wanda aka yi garkuwa da su. A garin Bare Bare ne, da shiga makarantar Babban Duhu ne aka ɗauki yara. Suna kan hanyar su za su shiga makarantar Babban Duhu.
Shi ma wannan dattijo dan shi na daga cikin waɗanda ake garkuwa da su a hannun masu garkuwa da jama'a domin karɓar kuɗin fansa.
Sako su ba yanzu haka maganar da muke koyo an yi magana da bandit din, amma ba su sako su ba, suna can hannun yau kwana 5 tun 13 ga wata.
Su 'yan sanda suna cewa sun kubuto da su.
Ni ne uban, to gaskiya ba haka ba ne.
Ka ce ba haka ba, me kake ne?
Ai da an kubuto da su an ce an ba mu, ai da an zo gaban mu na an ce to ga yaran ku. Yanzu haka duk maganar da ake yaran mu ko ɗaya ba wanda ya zo hannun mu.
Wane hali yanzu ko kuke ciki?
To yanzu dai muna cikin alhini halin da muke ciki, kuma muna tausaya ma yaran mu tun da dai yan ƙanana ne ba manya ba ne ba.
Sun kai kamar shekara nawa?
Sun kai shekara 13.
Yanzu su nawa ne ke cikin hannun 'yan da suke garkuwa da su?
Yanzu su biyu ne. Ai su hudun da ake cewa su huɗu ne da za su tafi makarantai, su biyu suka fara kamawa sai suka bi biyu. Suna kama hannunsu, suna kama hannunsu, suka hizgi suka ruga.
A game da waɗannan ƙorafe-ƙorafe, na yi ƙoƙarin ji daga bakin kakakin 'yan sandan Najeriya a jihar ta Katsina, wanda can da farko ya yi kirarin cewa an sallamo yaran, inda ya sake jaddada cewa shi da ya sanin shi an kubuto duka yaran da ake garkuwa da su da taimakon 'yan sanda tare da 'yan sa kai, kuma babu yaro ko ɗaya da ake garkuwa da shi a halin yanzu. Sai dai kuma ya nemi in sanar da shi sunayen yaran da yanzu haka uwayen nasu ke cewa ana tsare da su domin ƙara faɗaɗa bincike game da lamarin ceto su. Jihar Katsina na ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya inda har yanzu lamarin yin garkuwa da jama'a ke ci gaba da yin kamari domin karɓar kuɗin fansa. Lamarin da ya ci ya canyewa tsawon shekara da shekaru duk da ƙoƙarin da kowane ɓangare ke yi domin ganin lamarin ya kasance tarihi a cikin faɗin jihar. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yau a Najeriya yau ne aka shirya soma bayar da allurar rigakafin cutar ƙyandar biri, inda ƙasar za ta zama ƙasa ta uku a Afirka da aka yi rigakafin bayan Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Wannan ne karon farko da za a yi rigakafin cutar a Najeriya tun bayan barkewar cutar. Ga fassarar rahoton Makoci Okafor.
Ma'aikatar lafiya a Najeriya ta ce jami'an lafiya ne da kuma rukunin waɗanda suka fi fuskantar hatsari ne za a soma yi wa rigakafin. A watan Agusta ne Najeriya ta karɓi rigakafin. A watan da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ayyana dokar ta ɓaci kan cutar a duniya. Rigakafi 10,000 ne Amurka ta ba Najeriya. Mutum 118 aka tabbatar sun harbu da cutar a Najeriya tun farkon shekarar nan, a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya. Cutar ta ɓulla a ƙasashe 20 na Afirka a bana. A ranar Asabar ne Angola ta tabbatar da ɓullar cutar a ƙasarta.
To a gaishe da Awal Ahmad Janyau da fassarar rahoton Makoci Okafor. To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 17 a Najeriya da Nijar, 7 saura 17 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin kace ki gabatar muku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Nan gaba a cikin shirin za mu kawo muku labarin wasanni. A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ce ta gano wata matsala a ɓangaren biyan kuɗin tsaffin ma'aikatan da suka yi ritaya. Tsaffin ma'aikatan sama da 4,000 ne masu binciken suka ce ba su gani ba a zahiri lokacin biyan su kuɗin na fansho na watan Agusta. Binciken ya nuna cewa a shekarar 2022 sama da biliyan 7.5 ne aka kashe wajen biyan 'yan fansho, saɓanin sama da biliyan 12.5 da aka kashe a shekarar 2023. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Daraktar Batalmanin ƙasar DGTCP Madam Saidu Zainabu ce ta bayyana hakan yayin wani taro na manema labaran da ta kira a Yamai. Madam Saidu Zainabu ta ce binciken da aka gudanar tsakanin watan Yuli zuwa Agustan wannan shekara ya ba su damar gano yadda ake zurare biliyoyin kuɗi daga asusun batalmanin na ƙasa da ake biyan ma'aikatan da babu su a zahiri, tana cewa.
36 225 pensionnés ont été régulièrement programmés au titre de l'échéance d'août
Ta ce 'yan fansho 36,225 ne aka lissafa da za a biya kuɗinsu a na watan Ogistan 2024, da yawan kuɗin ya kai biliyan 3 da miliyan 433 da jika 998 da dala 160. Ta ce amma bayan ƙare biyan dai na watan na Ogistan, daga cikin adadin mutanen da ma'aikatar kula da biyan fansho Kareni ta bayyana za a biya, 'yan fansho 32,163 ne aka biya, da kuɗin suka tashi biliyan 3 da miliyan 261 da jika 238 da dala 100. Ta ce kenan 'yan fansho 4,062 ba su amsa kira ba lokacin da ake gudanar da aikin biyan da kuma tantance su. Miliyan 540 ne kowane wata ke zirarewa daga asusun na gwamnati, kamar yadda Madam Saidu Zainabu ta ci gaba tana cewa.
Sur la récurrence de la variation inattendue de la masse des pensions depuis 2023.
Ta ce rahoton binciken ya gano cewa daga watan Maris na shekarar 2023, watan da aka maida biyan kuɗin fansho wata zuwa wata, aka samu sauyi na bazata ga kuɗaɗen biyan fanshon da ta ce a shekarar 2022, lokacin da ake biya wata uku zuwa wata uku, aka kashe biliyan 7 da miliyan 700, saɓanin shekarar 2023 da aka maida biyan wata zuwa wata, inda aka kashe biliyan 12 da miliyan 800. Sai a shekarar 2024, in ji ta, da aka kashe biliyan ko miliyar 11 da miliyan 400, duka da raguwar masu tafiya ritaya da aka samu sakamakon tsawaita lokacin zuwa ritaya da aka yi da shekaru 2. Daga ƙarshe darakta ta bayyana cewa duka wannan matsalar da aka samu, rashin fahimtar abin da ƙudurin dokar da ta tanadi biyan fanshon kowane wata ne ya haifar da ruɗanin.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, jam'iyyar PDP ta yi watsi da sakamakon zaɓen jihar Ondo bayan hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC, Gwamna Lucky Aiyedatiwa, a matsayin wanda ya lashe zaɓen. PDP dai ta ce za ta garzaya kotu domin ƙalubalantar sakamakon zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar. Wakilin mu Umar Shehu 'Yan Leman da ke jihar ta Ondo ya aiko mana da wannan rahoton.
Jam'iyyar PDP ta yi zargin cewa an tafka magudi a zaɓen na gwamnan jihar, saboda haka sun yi watsi da sakamakon zaɓen, kamar dai yadda mukaddashin hulɗa da manema labarai na jam'iyyar PDP ya yi zargin cewa an tafka magudi da amfani da ƙarfin tsiya aka kada ɗan takararsu Mr. Agbola Ajayi. Hakan na zuwa ne bayan wasu korafe-korafe da wakilin jam'iyyar PDP na karamar hukumar Idanre ya yi zargin cewa ba a yi zaɓe a unguwar Ofosun Orisere ba, yayin da aka kori 'yan PDP aka ƙwace ƙuri'u a Alade. Mukaddashin hulɗa da jama'a na jam'iyyar PDP Alhaji Abdullahi Ibrahim ya yi zargin cewa zaɓen ya saba wa tsarin demokuraɗiyya kwata-kwata, kuma za su ɗauki mataki na gaba.
Kamar yadda muka riga muka yi kafin ma zaɓen, mun hango matakan da APC take ɗauka da ita gwamnati mai ci na tabbatar da cewa ba a yi adalci ga ba kawai mu jam'iyyar mu ta PDP ba, a'a, da wasu jam'iyyu kamar Labour da wasu jam'iyyun da suka fito duka, na cewa zaɓen bai ko kusanci abin da za a kira zaɓe ba. In za ka tuna, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faɗi cewa abin da suka yi a Edo za su maimaita ko ma ya wuce haka a jihar Ondo.
Kowanne zaɓi ya rage wa jam'iyyar PDP da ɗan takarar gwamnan ta na jihar Ondo?
Ba wa'annan mutane ba mutane ba ne waɗanda suke shawan abin da ake kira demokradiyya. 'Yan kama karya ne, ko a yadda ko ba a yadda ba. Za su haɗiye duk wasu jam'iyyun adawa a ƙasar nan, sabanin abin da demokradiyya ta tanada. Amma an zari ba gudu ba, za mu garzaya kotu a matsayinmu na jam'iyya, mu kuma gabatar da dalilanmu da muke sukan lamirin wannan zaɓe, kuma mun yi tir da Allah wadai da wannan hukunci da hukumar zaɓe na ƙasa ta bayar.
Da yake mayar da martani, daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC Malam Bala Ibrahim ya bayyana cewa nasarar da jam'iyyar su ta samu ya nuna kasancewar jama'a sun yi na'am da kyawun ayyukansu ne a jihar.
Korafi kuma da jam'iyyar adawa ta PDP ke yi, dama wannan ba sabon abu ba ne. Kusan komai yanzu ya faru a Najeriya, idan aka yi zaɓe aka kada ita, kullum tana ɗora alhakin abin ne akan jam'iyyar da ke mulki, wato jam'iyyar APC. PDP ba ta da wani abu da za ta yi wa jama'a na ci gaba. Inda aka yi zaɓe kada su ake juya musu baya ake. Maganar cewa a jihar Ondo an maimaita abin da aka yi a jihar Edo. A ai ba wani abu sabo aka yi a jihar Ondon ba. Dama can a jihar Edo nasara aka samu. Aka kuma ce wannan nasara da aka samu a jihar Edo za a maimaita a jihar Ondo, kuma Allah cikin ikonsa ya baiwa jam'iyyar dama ta maimaita wannan nasara da samu a jihar Ondo. Ai an wuce lokacin yin magudi.
Dan takarar jam'iyyar APC Lucky Aiyedatiwa ya samu ƙuri'u 366,781, yayin da Agboola na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'u 117,845. Yayin da ƙura ta lafa, al'ummar jihar Ondo na tambaya shin Lucky Aiyedatiwa zai cika alƙawuran yaƙin neman zaɓensa? Wannan lokaci ne kawai zai nuna. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Akure a Najeriya.